Turƙashi, Asiya Chairlady ta fashe da kuka a TikTok. Baby Lele ya bankaɗo wani sirri a kan baban nan. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, kuma shahararriyar 'yar TikTok, kuma shahararriyar mawaƙiya, wato Asiya Chairlady, ta fito ta ƙara fashewa da kuka a masana'antar TikTok, inda ta fito ta ƙara yin magana akan wannan mutumi da ya damfare ta a kwanakin baya, inda ta fito ta ƙara miƙa ƙoƙon baranta ga mutane da dan Allah su taimaka fa su fito. Har yanzu bawan Allah nan fa bai gama cika mata kuɗin ta ba. Don haka dan Allah hukuma ta sa baki, hukumar Najeriya da kuma hukumar jihar Nijar, dan Allah su fito su sa baki su nemo bawan Allah nan domin dan Allah ya dawo mata da kuɗin ta, domin fa har yanzu kuɗin nan kusan miliyan 10 ne bai bata ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Asiya Chairlady ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi baki ɗaya. Sunana Asiya Chairlady kamar yadda kuka sani. A yau na sake fitowa in yi bidiyo still dai akan wannan kuɗin na naira miliyan 9 da aka ce mu. An ji ni na yi shiru kwana 2. Wasu mutane ne suka same ni waɗanda nake gani za su iya kwata min haƙina, suka ce min in yi shiru, in daina live, in daina kafe shi, in daina zaginsa, za su yi ƙoƙari su karɓa min kuɗina a hannun shi wannan azzalumin tsinanne maciyi amana ɗan haramun wanda uwarsa ta haife shi ba da jini ba, ɗan zina. Allah sai ya tona maka asiri, ya hana ka jin daɗin duniya da lahira a rayuwarka. Allah sai ya tarwatsa rayuwarka, kuma wallahi wallahi har abada ba zan iya yafe maka haƙƙina ba da yake gurinka. Suka ce mun in yi haƙuri, insha Allahu abu ta maslaha za su ba za a bani kuɗina. Na farko akwai wani wanda ake ce ma Yaya Nasir, akwai Dadi Yuni. Dadi Yuni ba irin faɗar da kafe ni da bai yi ba, ya nemi ya zage ni akan shi zai karɓa min haƙina. Yau sai gashi mai wayan waye gari ya zo ya kunyata su, su da suke gani suna da kima a idansu za su iya fighting su karɓa min kuɗina, ba su karɓa min kuɗina ba. Sun kasa karɓa min kuɗina. Yau hatta kai ta kawo wannan Yayi Nasir ɗin, in ma na kira shi waya baya ɗagawa. Kun mun adalci? Kun mun adalci? Mutane da suka fito suna ƙoƙari su ga sun kwatan min haƙƙina. Haka na zo ban ji maganan kowa ba, na zo na ba abin da kuka ce, saboda mai gani nake za ku iya kwata min haƙƙina. Ina kin musti? Ina babban yaya? Ina yayi Imam Jamilu? Yayi Ismail? Duk ina kuke? Haka kuka zo kuka daddanne ni kuka ce in daina magana, za a yi ƙoƙari a karɓa mu haƙƙi, haƙƙina har yanzu. Shine na zaɓi in fito in gaya wa duniya cewa shirin da kuka ga nayi, naira ba wanda ya bani akan haƙƙina na wannan bawan Allah. Bai bani sisi a cikin wannan naira miliyan 9 ɗina ba har yanzu. Kuma kullum na yi sallah, kullum sallah ta 5 a rana, sai na nema, sai na yi mishi addu'ar jaza'i da bala'i da masifa ta afku da shi da dankinsa gaba ɗaya. Ban yafe masa ba. Allah ya isa ban yafe maka haƙƙina da yake hannunka ba. Ubangiji Allah ya tona maka asiri, Allah ya tozarta ka, ya tozarta zuri'arka, tsinanne mutsiyaci, ɗan haramun, ɗan zina, ɗan baƙar mace, shege, ɗan wahalar rayuwa, wanda bai san halacci a rayuwarsa ta duniya ba. Gangawi, Ubangiji Allah ya ci gaba da tona maka asiri daga nan har ƙarshen rayuwarka. Sannan duk waɗanda suke zagi na, waɗanda su 'yan Nijar ne suna gani, wallahi zagin ku ku sani akan na wani kuke ɗorawa. Kuma ba za ku hana ni fasa faɗan ɗan Nijar ya ci amana ta yadda bare ni ba, kuma na faɗa. Allah ya tsine wanda bai ƙara kafe ni ya zage ni akan wannan abu ba, akan haƙƙina. In abin ya dame ka, ka biya ni. Ba ɗan iskan da ya isa ya hana ni in fito in ce ɗan Nijar, ɗan Nijar ya ci amana ta. Shine kishin ƙasar naku? Shine ƙaunar da kuke masa? Sabida yayo gadon zalunci a rayuwarsa, wai har iya fitowa yake ya kafa labi yana layi da haƙƙina a kanka? Ko kunyar duniya ba ka ji?
Kuma na ci gaba da ja maka masifa da bala'i. Kuma ka sani, wanda na je na sawa kuɗi na ta naira, har lamba shi ina da hotonsa, na san inda yake. Na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan shine last chance da zan bayar akan wannan abun. Shine last chance. Jiya su wannan babban yayan da wannan Nasir ɗin nan, Nasir Adamun nan, da shi da Yuni sun kira ni, da shi din an yi magana akan cewa za a bani kuɗi na on 15, ranar Juma'a, rana ita yau, idan Allah ya kai mu dare da lafiya, za a bani kuɗi na rana ita yau. Sun ƙara ɗauka min, an mun alƙawari jama'a ya fi so 10. Shiru da kuka ji na yi, ba a bani ba. Yanzu sun ƙara ɗaukan, wannan shine na ƙarshe, ranar Juma'a mai zuwa za a bani kuɗi na. So idan ba a bani kuɗi na ba, insha Allahu na ci gaba da fitowa, kuma sai na jefa ka masifa da kai da wanda na je na samu kuɗi na. Wallahi la'azim, wallahi la'azim, wallahi la'azim, sai na jefa shi cikin masifa da bala'i. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Ai ka fito ka ce abokinka ne tun na yarinta. Wallahi sai na jefa shi a masifa da baka taɓa tunani ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Shege, azzalimi, tsinanne, ɗan akuya, ɗan kare, maciyi amana.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Baby Lele ya bankaɗo wani sirri a kan baban nan. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Daudu, wato Baby Lele ɗan uwan Hassan Makeup, ya fito ya bankaɗo wani sirri akan wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato baban nan. Inda ya fara da cewa wallahi baban nan ya kai shi bango zai saki wasu fayafayen bidiyoyi na tsaraicinsa, domin kuwa fa don haka ya daina masa irin wannan. Sannan ya ja masa kunne da kada ya sake ya ƙara kafe wani ko kuma dai ya kafe wata ya dinga zazzagi, domin kuwa wallahi shi ma za a saki faifan bidiyon sa kamar yadda aka yi Babiyana Queen of Update. To don haka in zai daina ya daina. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Baby Lele ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Update nashi na gama na gani jiya. Update nashi ka gani jiya ba? To ai wanda ka gani naka mai kyan gani ne, na waje na bayi da kyan gani. Na waje na bayi da kyan gani wallahi. Na waje na ko kare in ya gani ba zai shinshina ba, balle har ka yi kyan har ka samu ka gani, bawan Allah, na waje na. Na waje na fa. Ga gindin bana nan. Kun gani? Gashi nan. Wannan ita ce gindin bana. Ga ta nan. Wannan da kuka gani haka gindin bana yake hakkum. Ai ba ku ga yaki yin magana ba ne? Ai kura ma ya san gidan mai babban sanda. Kura ma ya san gidan mai babban sanda. Ba na bai sai ya yi magana ba ko ya ce me ya ce e in saki update nashi. Da tuni na saka. Kura ma ya san gidan mai babban sanda. Kun yarda da maganan nan da ake faɗa, idan shege ya ɓata shege ne ake turowa ya nemo shi ba? Kun ga ya ɗib da bakin shi, mara kunyan karya. Ashe rashin kunyan kan na karya ne, ashe kafe mutanen da kake yi ma na karya ne. Dan banza, dan masu ɗiban taki. Ba kai kace ubanka gadina ba? To ya ta yi bata gaji ban ruwa ba. Mara kunya kawai. Ina nan ina jiran ran da zaka ce eh, ni na fasa 24 hours in ma na baka nan daga nan har ran da zaka ce eh. Ka ce eh ba na in saki update naka, ka ga rashin mutunci, ka ga a ga update, a ga mummunan update, a ga yanda kaza in giwa za ta yi faduwan kasa ne ko me ake cewa, a ga yanda zan yi wasa da update kyauta, ba batun sayarwa. Na rantse da girman Allah, kamar yadda ba siya na yi ba, kyauta ka zarrabar ma 'yan TikTok ba update din bana. Mara kunya, sararre. Ka ce za ka yi da nin manan ka isa, ka ce za ka yi da ni bana, ka ce za ka yi da ni. Ni kan ai na riga da na dama kana shanye ka. Ka san yadda ake shan ruwa, haka nake haka na shanye bana. Na ga wasu 'yan wahala, karfofi, gaiwowi, ƙarshen halitta suna ta yin bidiyo a kaina, suna ta mememe. To idan bai muku ba, ku sa ni a gas ku ga in zan gasu, ko kuma ku min yankan salak ko na kabeji. Ni ba ni da lokacin ku, ba ni da lokacin ku. Ku ba ku kai wanda zan zauna ina ha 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 da ku ba. Wanda nake da lokacin shi kun gani ba? Shi kuma da yake ya san akwai abun shi a hannuna, ya san update nashi yana nan a wayana, ba zai yi magana ba. Ni kuma ba zan taɓa sakin update ɗin nan ba sai ya ce eh, in ga ƙarshen rashin kunya.
In ga ƙarshen rashin kunya a kan ka bana, in ga ƙarshen rashin kunya ka ce eh ni Abba in saki update naka, ka ga yadda zan saka. Ɗan banza, ɗan masu ɗiban taki, na ƙara faɗa. Duk wanda bai mishi ba ya zo ya abin da Allah bai yi da ni ba. Ina nan ina jiran kowane ɗan iska a faɗin TikTok. Duk wanda abin da nake yi bai mishi ba, ko abin da nake gaya bai mishi ba, ko kuma abin ya dame shi a cikin zuciyar shi, ya zo ya abin da Allah bai yi da ni ba. Mara kunya, marasa kunya kawai, masu zagi na a comment section.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Asiya Ciya Lady ta fashe da kuka a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararriyar mawaƙiyar nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Asiya Ciya Lady, ta fashe da kuka a masana'antar TikTok, inda ta fito a ɗazu-ɗazu ta fashe da kuka dai, inda take magana akan cewar fa wannan mutumi da ya damfare ta har kuɗi kimanin miliyan 10 fa har yanzu bai dawo da su ba. Don Allah hukumomin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, don Allah su fito su sa baki, domin ko fa ita yanzu tana neman ɗauki daga ta bada kuɗi a siyo mata mota, har yanzu ba a siyo motar ba, cewar Asiya Ciya Lady. Sannan kun ji cewa Baby Lele ya bankaɗo wani sirri akan baban nan bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan daudu a masana'antar TikTok, wato Baby Lele, ya bankaɗo wani sirri akan baban nan, inda Baby Lele ya fara da cewa fa wallahi baban nan in bai kiyaye kansa ba, to wallahi za a saki wani faifan bidiyo na tsaraicinsa, cewar Baby Lele. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.